المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرمه، أما بعد. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin ciki 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 28 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 2445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. Za mu tashi manil imamu allazi tajibu ta'atuhu. Mala ya ce wani shugaba ne wanda yi mai da'a ta wajaba. Dama mun karanta baya, wajibi na awa shugaba da'a, to wani irin shugaba na yi mai da'a ta wajaba? Qala fi Manaris Sabil, wato ya faɗa a cikin Manaris Sabil, ya ce wa kullu man sabatat imamatuhu harumal khuruju alai. Duk wanda shugabanci ne ya tabbata, to haramun na yin huruji gare shi, ai mai tawaye haramun ne in dai shugabanci ne ya tabbata. Wa qitaluhu, haka yaki ne shi ma haramun ne, sawa'un sabatat bi ijma'il muslimina alaihi. Mala ya ce daidai na shugabancin ya tabbata da ijma'in musulmi akan shi, ma'ana musulmi suka yi ijma'i akan shugabanci ne, ka imamati Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, kamar shugabancin sayyidina Abubakar. Kun ga shugabancin sayyidina Abubakar ijma'i ne na musulmi, ba wani da ya saba. Kuna fahimta? To shine mala ya ce wajibi na awa shugaba da'a in ya kasance ma ijma'i ne na malamai akan shugabanci ne, aw bi ahadil Imam allazi qablahu ilayhi, ko wasiyar shugaban da aka gabani ne. Ma'ana wani shugaba zai yaga zai mutu, sai yayi wasiya cewa ina wasiya ga wane ko ku bashi kaza da kaza, ya bar wasiya. To da aka zo, ko da abin bai yi muku daɗi ba, idan aka naɗa shi aka yi mai mubayi'a, to har yanzu matsayin shugaba gare shi, ba a yi mai khuruji, ba a yi mai tawaye. Kuna fahimta? Ka ahadi Abi Bakarin ila Umar, kamar irin wasiyar da Abubakar yayi ga Umar. Abubakar ya tsaya yayi nazari, yayi nazari, yana cikin ciwon ajali, yaga ba wani mutum wanda ya cancanta ya zama khalifa sai Umar dan Hada. Don haka sai yayi wasiya cewa ina ganin Umar ya cancanta ya zama khalifa. Sahabbai ba su saba ba, dan sun san ba yadda za a yi Abubakar ya zaɓo musu wanda bai yi mi ba, bai cancanta ba. Aw bi ijtihadi ahli al-hal wal aqd, ko da ijtihadi na waɗanda suke su ne authority, waɗanda su ake sawa da hisuwa, suke naɗa shugaba, suke sabkar da shi. Ma'ana akwai waɗanda su an ka ba dama a koda cikin tawagar mutane, to akwai waɗanda an ka ware waɗanda suna da wannan fawa, idan aka yi tankaɗe da rairaya su ake sawa. Kamar mi? Li'anna Umar ja'ala amra al-imama shura baina sittatin min as-sahaba. Domin Umar ja'ala amra al-imama, ya sanya al'amarin shugabanci shura baina sittati min as-sahaba, tsakanin mutane guda shida na sahabbai. To kun ga shi Abubakar wasiya yayi cewa yana ganin masahabbai ba wanda ya cancanta ya zama khalifar manzon Allah na biyu in ba Umar ba. To amma shi Umar lokacin da aka soke shi, ya ga alamar mutuwa zai yi, ma'ana akwai wasu abubuwa da kake gani na cewa alama ta nuna wannan ciwon ba za ka tashi ba. Don haka sai Umar ya diba cikin dandazon sahabban manzon Allah, sai ya zaɓi mutum shidda, ya ce waɗannan mutanen guda shidda kowanensu ya cancanta ya zama shugaba, duk wanda an kasa cikin na yadda na aminta. Su wane ne mutanen nan guda shidda? Na daga cikinsu akwai Usmanu bin Affan, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun a nan duniya. Kun san in ba ku manta ba, Usmanu bin Affan ya aure diyar manzon Allah, tan mutu annabi ya kuma bashi wata, tan mutu annabi ya ce inda akwai wata da na ƙara ma. Wannan nauyi ne ya kai ko bai kai ba? Akwai Ali ibn Abi Talib. Wannan ka ai ba a ko magana, shi ma sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bishara da aljanna. Don haka Usman, sai wa Ali, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Zubair bin Awwam al-Asadi, akwai wa Abdurrahman bin Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqas. Waɗannan sahabban guda shidda, Umar ya ce kowa cikin su na yadda na amince, su yanke shawara tsakanin su a bar guda. Sahabbai sun ka tsaya sun ka tattauna wasu wasu, bayan an ƙare, an yi shige, an yi hice, an yi tankaɗe, an yi rairaya, fa waqa al-ittifaqu ala Usman radiyallahu anhu. Ittifaqi ya abku ga Usman.
Su ba rigirgi suka yi ba, wani ya ce wallahi ban bar ma ka jaye ma, a'a ban jaye ma, to nawa zaka ba su a jaye ma, a'a da kansu, kai da kanka zaka wa kanka sikire min. Wani ya ce wani ka hini cancanta saboda dalili kaza da kaza, rana kaza na ji abin da manzon Allah ya faɗi gare ka, rana kaza na ji kaza, rana kaza na ji kaza. A tattauna don ba son rai suke yi ba. Ma'ana kowa yana kawo abin da ya fahimta. Bayan sun yanke shawara akan Usmanu, dukkanin sahabbai sun kai mubaya'a, an ka miƙa wuya gawa Usmanu dan Affan. To shine malam ya ba da misali, shine Umar ya sanya mutane guda shidda su yi shawara game da wa zai zama shugaba. Ittifaki na sahabbai ya tabbata ga Usmanu dan Affan, sai an kai mai mubaya'a. Aw bi qahrihi, wani na iya cewa to ai wannan ba yadda an kai ba, juyin mulki yayi da ƙarfi ya kwaci mulki. Shine mala ya ce aw bi qahrihi lin nasi, ko da ƙwace ne ga mutane, yarin jaye su da ƙarfi da yaji, ba su so ne, amma ya riga yayi juyin mulki, ya kwaci gwamnati, hatta az'anu lahu, har sai da sun ka mika wuya gare shi, dole ba don suna so ba, wada'auhu imaman, sun ka ambace shi matsayin shugaba. Ko da kwacin mulki yayi, in dai ya riga ya kwaci mulki har mutane sun yi mai mubaya'a, to yanzu kuma ba za a yi mai khuruji ba, ba za a yi mai tawaye ba. To muna son mu san misali, kuna fahimta? Yace ka Abdul Malik bin Marwan, kamar Abdul Malik bin Marwan lamma kharaja ala ibn Zubair, yayin da ya khuruji ga Abdullah bin Zubair. Kun ga tawaye yayi. Wane ne khalifa? Shi Abdullah bin Zubair shi khalifa. Sai Abdul Malik bin Marwan yayi tawaye, ya ja wata tawaga ya koma gehe, ya ce shi ma khalifa na. Don haka sai hitina ta kwaru, faqatalahu, kuma ya kashe Abdullah bin Zubair. Wastaula alal bilad, ya mamaye garuruwa da ƙarhi da yaji, a ce ma kaka kana mubaya'a ko lahira ga sun ka tayi. Wa ahliha, da mutanenta ya halifanta garuruwa, hatta baya uhu ɗau'an wa karhan, har sun kai mai mubaya'a, wasu bisa ga da'a, wasu dole, ko kai da'a dole ko ka tafi lahira. Wada'auhu imaman, sun ka ambace shi a matsayin shugaba, duk da kwatar mulki yayi, kuma duk da haka dai sahabbai sun ka miƙa wuya. Don mi? Saboda miƙa wuya ayi biyayya a ci gaba haka nan ya yi ta zub da jini. Kuna fahimta? Wannan Abdul Malik bin Zubairu an haife shi shekara ta 26 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san shi na ya tura Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi Kufa ko? Da ya ga kan suna rawa, sai ce an tura musu Hajjaj gwamna. Huɗu ba farko da Hajjaj ya fara yi, da zuwa ne ya ruhe kai ne da bargo, yana gama huɗu ba ya ce ya ga wasu kanu sun ne na kuma shi zai sare su. Kakka azafa gama garin mutane na mahaddacin Qur'ani na. Kuna fahimta? Don ku san in za a iskanci, in ustazu ya zai iskanci, ya hina gama garin mutane, ya hina jahili. Shi Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ya kashe adadi da yawa na sahabban manzo Allah, ya kashe gwaraje. Kuna fahimta? Gwarajen malamai. Kuna ku tuna Sa'id bin Jubair, babban tabi'in nan, malamin tafsirin da duk duniya na buƙatar iri ne, wa kashe shi? Hajjaj. Abdullahi bin Umar Hajjaj an muharin mutuwa tai. Shi ya shirya mai makirci, don ku sai yadda masu mulki ka shirya makirci. Shi ya shirya mai makirci, an kasa guba ga wani mashi, yana dawahi an kasa wani ya soke shi, kuma Hajjaju ya zo gani ne. Ya zo ya tagumi aka abu ya ce a Allah dai ya sawwaka ranka ya daɗe. So Abdullahi bin Umar kenan, sarakuna hankuri, ya san wanda an kai, amma ya bar ma Allah. Abinda dai nika so in nuna muku nan, Abdul shine wato Abdul Malik bin Marwan ku yayi juyin mulki yayi, amma tare da haka bayan yayi juyin mulkin kuma ya kashe Abdullahi bin Zubair. Kuma kun san, kuna fahimta, Abdullahi bin Zubair shine ɗa na farko da an ka fara haihuwa Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ɗa na farko da an ka fara kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka ya kashe shi. Duk da haka sahabbai kuma ba su yi mai tawaye ba, sun kai mubayi'a saboda dai a samu haɗuwar kan musulmi. To shine mala ya ce qala Ahmad fi riwayatil Attar, Imam Ahmad ya faɗa yake cewa a riwayar Attar, wa man galaba alaihim bisayfi, duk wanda ya rinjaye mutane ta hanyar ƙarfi da takobi, ya ja daga hatta sara khalifa, har ya kasance shine halifa, wa summiya amiral mu'minin, an ka ambace shi sarkin mu'minai, fala yahillu li ahadin yu'minu billah, baya halatta ga kowa wanda duk yayi imani da Allah an yabita wala yarahu imaman, ya kwana baya gani ne shugaba. Ko da da ƙarfi ya amshi mulki, to bai halatta ga duk wanda ya imani da Allah ya waye gari bai gani ne a matsayin shugaba, barran kana au fajiran, ko da mutumin kirki na ko mutumin banza na. Me wannan magana take nuna ma? Abinda wannan magana take nuna ma, inda ya riga ya kwaci gwamnati ya zama shi a shugaba, to shine shugaba, amma duk da haka ba a yi mai da'a ga sabon Allah. Amma ba za ka yi tawaye ba ka ce ku taho mu tahi a kau da shi, a'a, ya saba ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za a yi zanga zanga ba, ba za a yi tawaye ba, amma kuma za a yi mai wa'azi.
To wannan yasa duk wani makiri in yana son yayi suka sai ce ai an saba ma manhajin ahli sunna zagin shugabanni. Sai ka ce to zagin gama garin mutane fa manhajin ahli sunna na? Eh, me bambanci tsakanin zagin shugaba da zagin gama garin mutane? Kuna fahimta? Zagi ko gama garin mutane ka zaga ka saba ma Allah, ballantana shugaba. Amma me suke fassarawa da zagi? Shine ka faɗa ma shugaba gaskiya. Kuna fahimta? To amma ba a iya hitowa a ce ba a faɗa ma shugaba gaskiya, sai a ce ba a zagin shugabanni, sai a ce sake wata munafukin Allah wagga baka taho daidai ba. Don ba shugabanni ba ko gama garin mutane ba a zagi. Kuna fahimta? To abin da ka kawo haka, idan mutum ya ga yayi tasaran da'awa, yayi tasaran da'awa, kullun ƙarfi ta haƙarawa, sai ya fake. Dama duk wani makiri tun zamanin makirran farko haka nan suke yi, sai a laɓe da wani abu a yi tasara, kuma wallahi in kana da gaskiya ba wanda yake iya kai ka ƙasa. Don haka ka riƙe gaskiya duk inda za a je, riƙe gaskiya. Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya ba don yawan mabiyanta ba. Don haka dai yake cewa barran kana au fajiran, mutumin kirki na ko fajiri. Wa qala fil ghaya walau taghallaba kullu sultan, ko da za a samu kowane shugaba ya yi rinjaye ala nahiya ga wani yanki, ma'ana walau taghallaba kullu sultanin ala nahiya, da za a samu wani shugaba ya yi rinjaye ga wani ɓangare, ya koma wani ɓangare ya ja daga, ka zamanina, kamar zamaninmu yanzu, irin zamaninmu yanzu wani kawai ya ja daga ya juyin mulki. Fa hukumuhu kal imam, hukunci ne kamar shugaba yake. Ba za ka ce to mu tayi mu yi zanga zanga ba. Zanga zanga ra'ayina na yan demokuraɗiyya, kuna fahimta? Ba ra'ayina na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma idan baka iya hana zanga zanga, akwai yadda zaka yi. Akwai abubuwa waɗanda zaka kalle su, abu kaza yana faruwa, ba haka addini ya ce ba, amma baka iya hana shi, to Allah ba zai kama ka da laifin rashin hanawa ba. Kawar mi yanzu ba za ka iya hana zanga-zanga ba a tsari na demokuraɗiyya, to mi za ka yi? Shine kai ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, tunda kana iya hana kanka ko? Misali yanzu ga kuɗi nan cikin aljihunka, suna da hoto ko ba su da? Kana iya hana hoton da aka kuɗi, to Allah ba zai kama ka da wannan laifin ba. Amma inda matsala take shine ka lizimta ma kanka duk abin da ya saba ma shari'a, ko da baka iya hanawa sai ka yi ƙoƙarin ka hana. To kaga zaka jawo wata mi sabuwar musiba. Amma abin da kake iya hanawa shine mi? Ka faɗi abu kaza ya saba ma sunnar manzon Allah, dalili kaza da kaza da kaza, shikenan wanda ya karɓa ya karɓa. Abin da kake iya hanawa sai ka hana. Me kake iya hanawa? Shine inda kake da iko. Misali kana ma'aikata kaza, an zalunce ku, sai wasu su yi taro su ce daga ma'aikatarka za su tayi zanga-zanga, sai ka ce duk wanda ya tafi zanga-zanga bakin aiki ne kenan. Saboda mi? Kana da iko. Kuma wannan hana su da kai taimakon su na kai bisa ga ka'ida ta unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko yayi zalunci ko an zalunce shi. Kuna fahimta? Don haka dai malam bayan ya kawo wannan ya ce ka zamanina, kamar zamanin mu, hukumuhu kal imam, hukunci ne kamar shugaba yake, ma'ana za a yi mai biyayya ga duk abin da bai saba ma Allah ba. Misali yanzu, misali shugabanninmu na yanzu, da suwa za mu ba da misali? ‘Yan demokuraɗiyya, mutane ba su saurin ganewa. Mu ba da misali da sarakuna. Misali mai alfarma sarkin musulmi yanzu ba shine sarki wanda an ka naɗa ba. Yanzu a ƙa'ida ta addinin musulunci, sarkin musulmi ba zai ba da sanarwa ya ce an ga wata, wani ya ce bai yarda ba, wanda ya saba ma sunnar manzon Allah. Amma ina matsala take? Shine a ga wata, sarkin musulmi ya ce bai yarda ba, sai mu ce sai ka zo. Kuna fahimtar bambancin? To amma wanda yake munahukin Allah na yana son ya cimma wata manuwa, zai ce ga wasu ba su yarda da sarkin musulmi ba, sai a ce in akwai Musailamatul Kazzab a wannan zamani kaina. Ya za a yi a ce ba su yarda da sarkin musulmi ba? Ka taɓa jin sarkin musulmi ya ba da sanarwar ganin wata sun ce ba su yarda ba? A'a. To ina matsala take? Shine ga wata al'umma jama'a mustafida sun ga jinjirin wata, sarkin musulmi ya ce bai yarda ba, to manzo Allah ya ce ka ai mai da'a. Bisa ga ka'ida ta mi? Ka'idar da manzon Allah ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'asiya, fa iza umira bi ma'asiya fala sam'a wala da'a. Tsakaninku da Allah a samu jama'a mustafida su ga jinjirin wata, wani ya ce ba a ɗauka, yi mai biyayya sabon Allah na ko ɗa'ar Allah? To wannan sabon Allah abba za a yi ba. Kuna fahimta? Wannan sabon Allah abba za a yi ba. Amma da sarkin musulmi ya ce an ga wata, in ka ce kai baka yadda a ɗauka ba, mu da mu za ka rigima. Don baka da hujja na cewa ba za ka ɗauka ba. Mi a hujjarka? Ba ya ba da sanarwa an ga wata ba? Eh, to shikenan baka iya kore. Wato ku kula da ka'ida, akwai wata ka'ida. Wato wanda ya tabbatar da abu, to wanda ya kore, yanzu shi da mi ya kore?
Baka iya kore abu sai da ilimi tabbatacce. Yanzu wanda ya ce an gani ya tabbatar da mi? Ilimi. Kai da ka ce baka yadda ba, kai baka kawo komi ba sai mi? Jahilci, jahilci ɗaya ka kawo. Kuna fahimta? Al-musbitu muqaddamun ala nafi. Wanda ya tabbatar shi ake gabatarwa bisa ga wanda ya kore, don wanda ya kore bai kawo komi ba, wanda ya tabbatar dalili ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumuhu fasumu. Idan kuka gane shi ku yi azumi. Ai malamai suka ce idan sashen ku sun kaga jinjirin wata ku yi azumi. Sai an ka samu ƙauye kaza da ƙauye kaza sun ce sun ga jinjirin wata, sai wani ya ce shi bai yadda ba, to cewa te bai yadda ba tana da buƙata da nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah. To shi na aka ta kame kame, to ai ko da an san ba daidai na ba ana yi don maslaha, to maslahar manzon Allah za a bari abi maslahar wani? Zai yi a bar maslahar manzon Allah abi maslahar wani? To wannan shi yayi ta kawo cece ku ce da rigingimu, kuma rigimar ta banza. Duk wanda kace mato ya za a yi ga matsalar a yi zube ban ƙwarya, sai ce ta ai abin da an matsala shubha suke, to shubha suka kawo wa kai baka walwala shubha. Don haka dai mala ce wujubul wafa'i bi bai'atil khulafa, wajabcin cikawa ga bai'a ta khalifofi. Dole ka cika bai'a, ka yi mubai'a. Shine al-awwal fal awwal, na farko da na farko, wanda an ka farawa mubai'a a cika wannan mubai'a ka ajayi. Wa qatl sani, da kashe na biyu, in wani ya zo zai yi jayayya to a kashe shi, saboda mi? Yana son ya raba al'amarin musulmi. Al'amarin musulmi son aka yi su zama wuri guda. Kuna fahimta? Kak ku yi jayayya, don jayayyar za ta rarraba ku. To amma jayayya mai fa'ida wadda za a fitar da gaskiya, wannan kan shari'a ma ta yi umarni da yinta. Kuna fahimta? Mala ya ce an Abi Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga sahabin manzon Allah Abu Huraira, daga manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila sun kasance annabawa suke musu shugabanci. To kaga ashe in wani jahili ya ce mun kai mallamai magana siyasa, sai a ce lalle ka bayyana ma duniya ko kai awwa. Kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila sun kasance annabawa suke musu siyasa, jagoranci, shugabanci. Sai manzo Allah ya ce kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. Duk sadda wani annabi ya bar duniya, sai wani annabi ya mai gurbi ne. Wannan annabi na mutuwa sai Allah ya aiko wani annabi ya haye gurbi ne ya ci gaba da jagorancin mutane. Wa innahu la nabiyya ba'di, manzo Allah ya ce to babu annabi bayana. Babu annabi bayana. Ashe wanda ya zo da annabta, ko ya ce an kawo mai wani salati cikin takarda ta haske, ko ya ce ma annabi na ko bai ce ma ba, yanzu ya yi da awar mi. To annabi ya ce wala nabiyya ba'di, ba wani annabi bayana. Wa satakunu khulafa'un, wato halifofi za su kasance bayana, fa taksur, kuma su yi yawa. Za a samu halifofi kuma halifofin su yi yawa, gawa ne gawa ne. Qalu, sai sahabbai sun ce fa mata amuruna, mi kake umurnin mu ya manzon Allah? Idan aka samu halifofi sun zo bayanka, to mi kake ba mu umurni? Qala, sai manzon Allah ya ce ku bi bai'atil awwalil awwali, wato ku bi bai'atil awwali fal awwali, ku cika bai'an na farko dai da na farko. Duk wanda a farko an kai mai mubai'a, to ku cika wannan mubai'a, kak ku jayi. Me zai faru? Wa aduhum haqqahum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku ba su haƙƙin su, fa inna Allah sa'iluhum amma star'ahum, Allah zai tambaye su ga abin da ya ba su kiyo. Ku ba su haƙƙin su na shugabanci, Allah zai tambaye su ga abin da ya ba su kiyo. Kada ka ce duk da yake na yadda shugabana, amma tunda na san yana sabon Allah, ko ya bani umarni ba zan yi ba. A'a, ba hujja bace. Sabon Allah ne daban, umarni ne da ya baka yanzu daban. Umarnin zaka bi in dai bai saba ma Allah ba. Shugaba da yayi umarni, in dai umarnin nan bai saba ma Allah ba, za a bi. Amma yana saba ma Allah, duk mutanen garin ku su taru su ce to ayi hankuri a bi haka nan, sai a ce a'a. Kusan wasu in sun ka sha ta ciki sai su ce ina ruwan ku, mu mun ka ce mu za a tambaya. To kaga wanga bai ma san abin da aka ce ma alkiyama ba. Wallahi wanda ya san bala'in da Allah hira bai cewa babu ruwanka shi za a tambaya. Don ka'ida kowa za a tambaye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wani daga cikin ku sai wace yayi magana da Ubangiji ne babu tafinta. To sai wani ya ce babu ruwanka, mu mun ka ce kai mu za a tambaya. To kaga bai gane Allah ba. Don iya gane Allah, wallahi bai wa Allah wannan shagiya kusu. Don wannan ranar Allah tambaya zai yi. Kuna fahimta? Limanil mulkul yau, wa yake da mulki yau? Lokacin duk wani gwamna, duk wani shugaban kasa, duk wani basarake so ki kai ɗaya zai yi. Hatta mala'iku ba su iya amsa ma Allah. Allah zai amsa maka ne ya ce lillahi alwahid alqahhar. Kuna fahimta? Don haka wannan rana ta wadda ranar tonon asiri, Allah ka tsare mu da wannan rana. Don haka manzon Allah ya ce fa inna Allah sa'iluhum amma star'ahum, Allah zai tambaye su ga abin da ya ba su kiyo. Shugabancin da an ka ba su, Allah zai tayar da su ranar alkiyama shi musu tambaya.
Sun ba da haƙƙin shugabancin ko ba su basuwa ba? Wa an Arafa qala, daga Arafa ta yake cewa, Arafa shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na, ya mutu hijirar annabi na da shekara 34, shekara 34 bayan hijira Allah ya karɓi rayuwa tai. Yana cikin gwaraje cikin sahabban manzon Allah, yana cikin waɗanda sun ka kai musulunci Farisa, yana cikin waɗanda aka yi gwagwarmaya da su wurin kai addinin musulunci, musamman zamanin Umar bin Khattab. Yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da kunne na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu satakunu hanatun wa hanat. Cece ku ce an ji an ce za ta kasance. Alamun min alamin nubuwa. Satakunu hanatun wa hanat, za a samu tsegumi, cece ku ce za ta kasance bayana. Faman arada an yufarriqa amra hadhihi al-umma, duk wanda yake nufin yan nufaci ya raba al'amarin wannan al'umma, wa hiya jami'un, tana game wuri guda, ya zo yana son ya raba ta, fadaribuhu bisayfi, annabi ya ce ku sare shi da takobi. Ka'inan man kana, duwar ya kasance. Wannan al'umma taku tana haɗe wuri guda, wani ya zo yana son ya raba ta, ya ja muku fitina, to a kawar da shi. Me maslaha ta a kawar da shi? Da ya zo ya ja fitina a kama kashe-kashe tsakanin musulmi, da shi a kashe shi musulmi su zauna lahiya wahi sauƙi. To kun ga a cikin hadisan manzon Allah ake samun irtikabu a haffid dararain. Ababe guda biyu in sun ka haɗu, ga babbar cuta ga ƙarama, matsala ta kama ka, ga cuta nan tana tahowa, an ka ce za ta kai ga zuciyarka, don haka ta kawo ga ka tattara, sai a ce a gunce kafar. Kowa ya san gunce kafa illata. To amma da a bacciyon ya hurce ya kai zuwa ga zuciyarka ya kashe ka, da a gunce kafa wai sauƙi. To don haka in an samu wani yana son ya kawo mu al'ummar musulmi matsala, sai manzo Allah ce shi a gaba ya gare shi, a kashe shi. In an kashe shi sai al'ummar musulmi su zauna lafiya. Wa fi riwayatin man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahid. Wata riwaya manzo Allah ce duk wanda ya zo muku al'amarin ku yana haɗe bisa ga mutum guda, yuridu an yushaqqa asakum aw yufarriqa jama'atakum faqtulu, yana nuhin ya tsaga sandar ku, ma'ana ya tsaga haɗewar ku, ko jama'ar ku yana son ya tsaga ku, ya raba ku, ya tarwatsa ku, manzo Allah ce faqtuluhu, ku kashe shi. Duk dai wannan ana gwada ma cewa wato dole na a yi hankuri da rayuwar wane don sauran rayuwar al'umma ta zauna lahiya. Kuna fahimta? Dole a yi hankuri da rayuwar wane. Misali, sai a ce ga wasu sun taru wani wuri, suna da makamai, suna zuwa suna kashin mutane, to kuma inda suke yanzu sun riƙe wasu mutane. Me fa'ida su riƙe wasu mutane? Saboda kariya ka a kai musu hari. To a ƙa'ida ta addinin musulunci, mutum nawa na suke riƙe da shi? Sai a ce suna riƙe da mutum 20. To idan aka bar su haka nan, tunda suna riƙe da mutum 20 suna kai hari, kuma suna hituwa suna kashe mutane, yanzu an yahe mutum 20 ɗin da mutum 20 ɗin da su a gama a kashe don sauran rayuwar mutane ta tsira. Kuna fahimtar yadda matsalar take? Mutum wato duk irin waɗannan ƙa'idodin a addinin musulunci suna nan da yawa, suna nan da dama. Mutum na ya shigo cikin masallaci, sai an ka gane da wata ƙatanyar yuka, sai an ka ga akalla yana iya kashe mutum 10. To sai wani ya yi shahada ya rungume shi su mutu tare don a kare sauran al'umma. To duk irin waɗannan suna da yawa a cikin ƙa'idodi na addinin musulunci. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza buyi ali khalifatain, idan aka yi mubayi'a ga halifofi guda biyu, an wa wannan mubayi'a, an wa wannan mubayi'a, manzo Allah ya ce faqatulul akhara minhuma, a kashi guda daga cikin su. Ba a shugaba biyu lokaci guda. Sai a dibi wa an ka fara wa mubayi'a, wane, to shi wane yayi hankuri, yayi tanazuli daga muƙami ne, ya dawo ya miƙa waya. Ya kiya, to sai a haɗa kai a yaƙe shi. Kuna fahimta? Don a dawo da shi. In bai dawo ba, sai a kashe shi kai ya kawo ma al'ummar musulmi rarrabuwa. Wai ku duba yadda musulunci yake da tsari, ingantaccen tsari. Duk dai addinin musulunci yana son a haɗu. To ita fa wannan haɗuwa kuma ba a yanta sai akan sunnar Manzon Allah. Duk wanda ya ce yana son ya haɗa kan al'umma ba hanyar da manzon Allah ya haɗa kan ta ba, wallahi wahalar banza ce yake. Yadda annabi ya isko larabawa kowa yana ta'assubanci da gidansu da ƙabilanci, yadda ya isko adawa wanda ya fi wani ƙarfi ya buge, manzon Allah ya zo ya haɗa su da tauhidi, sun ka haɗu bisa ga kalma guda, har sun ka zama sai ka ga mutum ya fi son ɗan uwa ne sama da kai ne. Don shi ma Allah ka cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wani akan kansu koda suna da tsananin buƙata. To irin wannan hanya ake bi a haɗa kan mutane. Amma ko ka ce da Allah a yi hankuri, mai Tijjaniya ya mai Ƙadiriya shi mai shi'a ya don mu taho mu haɗu, to da wa za a haɗuwa? Wane ya ce Abubakar kafiri na ɗan wuta na, sai Allah ya ƙone shi. Wane ya ce Abubakar in mutum ba annabi na ba, ba wanda ya kai daraja ta abokin manzon Allah na, to ka haɗa min duk duniya yadda za ka yi ka haɗa kansu.
Dole ne ko dai shi wanda ya ce Abubakar ɗan aljanna na yayi tanazuli da ra'ayi ne ya yadda Abubakar ɗan wuta na, ko wanda ya ce ɗan wuta na yayi tanazuli ya yadda Abubakar ɗan aljanna na, ana son a haɗu. In ko ba haka ba, wallahi babu yadda za a yi kai ya haɗu. Dole na kowa ya aji abin da yake na ra'ayi ne wanda bai da dalili, bai da hujja. Kuma ku kalla, duk wanda ya ce ma ya yarda da manzon Allah, ya yarda manzon Allah annabin Allah na, ya yarda Allah ya son manzon Allah da kowa, amma kuma Abubakar da Umar da Usmanu mutanen banza na, manzon Allah ya zaga. Me dalili? Tsakaninku da Allah kwaddi bai kai cewa ni wallahi babanka mutumin kirki na, amma dai abokai ne duk ƴan iska na. Mi kaka jira da shi? Ai zagin ubanka yayi. To yanzu Allah ya zabi manzon Allah, sannan kuma Allah ya kasa zaɓen mu manzon Allah abokani. Don Allah aikin hankali na. To balle mutum ya zo yana zagin matan manzon Allah, kuma mu gane ka ka zauna da shi, ka yi mu'amala da shi, an ka tambaya ka ce to rame ne daban nawa daban, kowa ya san ba musulmin ƙwarai hake ba. Wallahi duk wanda ka zagin Aisha hanya ce daban, hanyar ka daban, baka da alaka ko ta kusa ko ta nesa tsakaninka da shi. In ma akwai wani abu shine kai mai da'awa hanyar da ta dace ya dawo, in bai dawo ba to shi yamma kai gaba, don dama shi yamma yayi. Tahrimul khuruj ala al-a'imma wa wujub qital al-khawarij, haramcin yin tawaye ga shugabanni da wajabcin yaƙin khawarijawa. Su wane ne khawarijawa? Su ne masu aqidar kafirta mutane da zunubi. Kana yin laifi sai su ce kafiri ne, ya yi ridda. Wannan ita ce aqida ta khawarijawa. To kun san yanzu khawarijancin an canza shi. Kuna fahimta? Har dai in ana dan bidan wani abu ga masu mulki, sai wani yayi huruji, yayi huruji da cikin harkar naira ba. Kaddallatin nususu as-sabiqa min al-kitabi was sunna, dalilai sun gabata na alqur'ani da sunna ala wujubi da'atil a'imma, akan wajabcin da'a ga shugabanni, wajibi na awa shugabanni da'a, wa hurmatil khuruj alaihim, da haramcin yin huruji, yin tawaye akan shugabanni. Fa iza ijtama'a ta'ifatu lahum quwwa wa man'a, wato fa iza ijtama'a ta'ifa, idan wata jama'a ta taru sun ka ja daga, kuma ya zam lahum quwwa, suna da ƙarfi. Me ƙarfi a nan? Shine suna da makamai. Yanzu ku ba ƙarfin tuwo aka nuhi ba, ƙarfin kulli. Kuna fahimta? Lahum quwwa, suna da ƙarfi, sun yi tattali na makamai, wa man'a, kuma suna da kariyar kai, ma'ana suna da ƙarfi kuma suna iya kare kansu ta kowane hali. Famtana an da'a, sai sun ka hannu daga yin da'a ga shugaba. Ma'ana lokacin famtana an da'a, sun ka hannu daga yin da'a ga shugaba, sun ga sun yi ƙarfi, suna da makami, suna iya kariyar kansu. To da sun ka hannu daga da'a ta shugaba, kuma shugaban da ya zama al'adali, adali ne, ba zalimin shugaba ba. Ku kula da sharuɗan. Yayin da an ka samu wasu sun kai tawaye, sun yi ƙarfi, suna da ƙarfin, suna da kariyar kai, famtana'u an da'atil imam al-adl, sun hahanu daga yin da'a ga shugaba adili, bi tawilin muhtamil, wato bi tawilin, da wani tawili, wani irin tawili, muhtamilin, wanda yana da ma'ana. Sun yi wani tawili, sai sun ka riƙe wannan tawili, sun ka ce mu wala ba za mu yi biyayya ba. Ba tawili mara ma'ana ba, ma'ana sun yi wani tawili sun ka ce su ba za su yabda ba. Wa nasabu imaman, sun ka kafa wani shugaba, fal hukumu fihim. Sun ka ja daga, sun haka wani shugaba, kuma in an tambaye su sai su ce dalilin mu da yasa ba za mu yadda wani shi a shugaba ba saboda dalili kaza. To abin da a hukunci a cikin su, an yab asal Imamu ilaihim, shugaban wanda an kawa mubayi'a, shi shugaban adili ya tayar da wani ya tura a wurin su, wa yad'uhum ila da'atihi, ya kira su zuwa ga mai da'a, cewa jama'a ku ji tsoron Allah, wannan tawayen da kun kai, kun ka ce ba za ku yi mubayi'a ba ga naku shugaba, wannan ba daidai na ba, ya saba ma koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in azharu mazlama, idan suka bayyanar da wani zalunci, sun ka ce abin da yasa mun kai tawaye saboda zalunci kaza da zalunci kaza, sun ka kawo wani dalili da yasa sun kai tawayen, ana zaluntar mu, in an kawo mutumin mu da tahowa sai a tura a ce hukunci ne kisa, in an kawo dan kabila ce da an taho sai ya ce a sake shi, wannan yasa mu ba mu yarda da shugabanci ne ba. Ma'ana fa in asharu mazlamatan, in sun ka bayyanar da wani zalunci, azalaha anhum, sai ya gudda zaluncin da gare su. Kun ga adalci na addinin musulunci. Yanzu sun yi tawaye, har sun ɗau makamai, sun koma gehe, to ba yaƙin su za a fara yi ba, tura musu za a yi. Me dalilin ku na ɗaukar makami? Fa in azharu mazlama, in sun ka bayyana wani zalunci cewa an zalunce su, azalaha anhum, sai a jaye wannan zaluncin, sai dan saƙon ya koma dawowa. Eh, ranka daɗe, gaskiya sun yi bayani. Me bayanan da sun kai? A bayanan da sun kai, gaskiya ranka daɗe, abin da sun ka ce ga zalunci kaza da kaza da aka yi musu, ka ji tsoron Allah. To kun ga dan aikin sai ya zan ba bahwadi ba. Kuna fahimta? Dole na ya zan shugaba waɗanda zai ajewa a wuri ne, waɗanda za su zo su dibo mai abin da ka faruwa, ya zama ba fadawa ba ne, Allah suka nuhi kuma gaskiya za su faɗa mai. Don in ba haka ba, In sun bayyana zaluncin, in ba fade na yana faɗa mai dawa ɗaya zai ce ranka daɗe, kan garewa na sun kai, ni ina ganin a ɗebe ta kansu. Don haka in sun ka bayyana wani zalunci, azalaha anhum, sai ya a kawar da wannan zalunci da gare su. Fa in lam yaskuru mazlama, in ba su ambaci wani zalunci ba, an je an tattauna da su, me dalilin ku na yin kaza da kaza? A mu babu wani dalili, ganin dai mun kai mu ba mu iya miƙa waya gare shi, mu ba mu yarda shugabana ba. Kaga ba su bayyana wani zalunci ba. Wa asaru ala bagaihim, sun ka doge game da tawayen su, zaluncin su, sun ci gaba, sun riƙe makamai. Qatalahumul Imam, sai shugaba ya yaƙe su. Don haka sai shugaba ya ce to jama'ar musulmi, dole mu hito mu dawo da su bisa ga da'a, hatta yafi'u ila da'ati, har su dawo zuwa ga mai da'a da ƙarhin to a dawo da su, saboda al'ummar musulmi ta zama guda. Kun ga yanzu ba kafirai ba ne, musulmi na sun ja daga, sun ce za su yaƙin shugaba, to kuma ba su da kowace irin hujja, ba su da wani tawili. In suna da tawili tura musu akai. Kun san abin da ya faru lokacin Khawarij da sun ka ja daga, sai an ka tura musu Abdullahi dan Abbas. Don in za a tura ba a tura ranki ranki, sai an zaɓi mai nauyi. Ku kalla duk inda kun ka san wasu in suna da karatu, to in za a tura musu ɗan saƙo sai an tura mai karatu kuma mai wayo. Don ana samun mutum da karatu amma wani irin sabgege na. A zo ya zubo ya zubo ya zubo, sai a kawo mai shubha, sai ya yi shiru ya ruɗe. Don haka Abdullahi ɗan Abbasin da ya zo ya same su cewa me dalilan ku, duk wata aya da suke hujja da ita sun hakawo. Sai ya tambayi mutum ya ce wannan aya ka san sababin sabkatta? Sai mutum ya tsuru tsuru kamar ɓarawo hannun mata. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce to ni ina nan ta sauka, manzon Allah ya fassara ta, ga abin da manzon Allah ya ce, kana da cewa yayi musu lilis amma da hujja. Don haka waɗanda suke jin tsoron Allah sai sun ka tuba. Wai sun ka ce wallahi wagga da'awa da mun kai yanzu ba mu iya dawowa, akar maka Allahu ayi hankuri. Don haka yana dawowa sai an ka shirya an ka zo an ka yaƙe su. An yi musu yankan hujja ko ba a yi musu yankan hujja ba? Ku kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tura ma Yahudawa, wa ya tura? Ma'az. Kuma ba haka ɗai ya ce tashi tahi ba, sai da ya sanashe shi, innaka ta'ti qauman min ahlil kitab. Kai Ma'az, zaka zo ma wasu mutane, mutanen nan fa ba jahilai na ba, ma'abuta littahi na. Missa manzon Allah ya faɗa mai haka? Saboda ana iya samun muhawara, ana iya samun munazara, ana iya samun muƙabala. Don haka shirya zan tura ka. Annabi ya ce farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine shaidar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Tauhidi aka farawa. Don haka yana cikin fiqhun mai da'awa in ya zo ga wuri ya kalli mika faruwa. Kai na ka zo ga wuri sai ka isko ana caca, ana shan giya, ana zinace zinace, sannan kuma ga wasu can su ko gaba ɗaya ba su komi in ba bugun ƙasa ba. To yanzu babu ruwanka da ƴan caca, da ƴan masu shan giya, da masu babu ruwanka ma da su. Yanzu wa kaka hari? Masu tsahi. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda yanzu matsahon aka sun su dawo. Kuna fahimta? Don haka yanzu da ƴan cacar da ƴan giyar da komi yanzu baka fara hitina da su. Amma yanzu ka isko waɗanga na tsahi, waɗanga na caca, sai ka fara rigima da masu caca. Masu tsahi sai su kama musu aƙida birkiɗe ka. Kuna fahimta? Don haka babu ruwanka da cacar su, a yi ta cece ku ce. Yanzu a karamaka Allah kullum ka taho ka dami mallaman cibbo, yanzu ga gidan caca nan, ga gidan mata nan, ga gidan giya nan, sai ka ce ai duk ƴan uwa ne, tare da su muka da awad, sai ka hormu macibbata. Kuna fahimta? In an haƙare da macibbata sai ka dawo musu. Kuna fahimtar yadda matsalolin suke? To amma akwai abin da yake da wuyar ganewa. Da yawan amayen mutane in ba ɗaliban ilimi ba su ganewa. Misali yanzu sai ka isko ga ɓarayi nan, ga 'yan caca nan, ga mashayan giya nan, ga wasu suna bid'a. Yanzu wa za ka fara wa wa'azi? Ehem, 'yan bid'a za, saboda bid'a haɗarinta ya yi haɗarin caca, ya yi haɗarin shan giya. Kuna fahimta? Saboda shi mai bid'a sadda yaka bid'a na farko cin gyaran manzon Allah ya kai, sannan kuma mi kallon shi kai lada yaka samu. Akwai haɗari ko babu haɗari? Yanzu cin gyaran manzon Allah ya kai kuma shi gane ka ɗan aljanna na. Amma yanzu da ka cin maɗan giya ka ce mai wane ka ji tsoron Allah ka sha giya, sai ya ce akramaka Allah ayi muna addu'a kaddarori, kenan ya yarda sabon Allah na ya kai. To yana da sauƙin dawowa sama da wanda yake yin bid'a. Amma yanzu sai wani ya ce to Allah mi kadda mi yan bid'a ga masu caca can ga kaza ga kaza. Saboda mi? Saboda bai da araka da karatu. To yana cikin fiqhun mai da'awa. Don haka dai malam yake cewa wa ala amatil mu'minina nasarul Imam. To ba ƙyale shugaba ɗaya za a yi ba a ce ai shi taro bala'i ne ku ƙyale su da shi. A'a, wa ala amatil mu'minina wajibina akan tarsashin mu'minai nasarul Imam, taimakon wannan shugaban. Yanzu taimako ne a dawo da su bisa ga hanya wajibi na ga tarsashin sauran mu'minan duniya su bashi goyon baya. Wal akhdhu ala yadil bughat, da kama hannun ƴan tawaye azzalumai da sun kai tawaye, a kama hannunsu da ƙarhi, Walau bi qitalihim, koda ta hanyar yaƙin suna. Don haka sai a yi sanarwa cewa al'ummar musulmi, ga wasu sun yi tawaye, an nemi su zo a tattauna da su, sun ƙi zuwa, ba su da hujjar komi, su dai ba su yarda da shugabanci ba, to ku zo a yaƙe su don a dawo da su akan hanya, hatta yafi'u ila jama'atil muslimin, har su dawo zuwa ga al'ummar musulmi, wa yadkhulu fi da'atil imam, su dawo su shiga cikin da'a ta shugaba. Ina hujja na cewa ayi haka? Liqaulihi ta'ala, don maganar Allah maɗaukaki da cewa in ta'ifatani minal mu'minina qatalu, idan aka samu jama'u guda biyu na mu'minnai, kaga Allah ya ambace su mu'minnai. Kenan ana samu waɗannan mu'minnai na waɗannan mu'minnai na, a samu saɓani har a kai ga yaki. Wannan ya faru tsakanin sahabbai. Kuna fahimta? Ya faru tsakanin sahabbai. Waƙi'a da ta faru tsakanin wa? Eh? Tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya bin Abi Sufyan. Ai kun ga kowa yayi na da ijtihadi. Kuna fahimta? Ta ya mun ka gano kowa yayi da ijtihadi? Saboda ba son rai an kai ba. Kun san abin da ya faru, ƴan tawaye suka faɗo Madina, suka zo suka kashe sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah Usmanu dan Affan. Yana karatun Alƙur'ani. Bayan sun shigo Madina, sun ka kame ko ina, suka je suka shiga masallacin manzon Allah. Suka ce su za su ba da sallah. Aka zo aka tambayi Usman cewa mutanen ga ƴan tawaye na, ka ba mu dama mu gargaɗe su mu kakkashe su, yanzu sun shiga su ka ba mu sallah. Usman ya ce duk wanda ya iya sallah ku je ku bi shi sallah. Duk wanda shi hu'adda mulki za a ƙwace mulki, amma ya ce duk wanda ya iya sallah a bi shi sallah. Ƙarshe dai suka faɗo gidan Usmanu yana karatun Qur'ani sun ka yanka Usman. Usmanu ya ce ba zai yarda a zubar da jinin kowa a kai ne ba. Ya yarda ya mutu saboda ka a zubar da jinin al'ummar musulmi. Wannan kashin da an kawa Usmanu, bayan an kashe Usman bin Affan, to me kwaru? To sai ruɗu ya shiga. Kuna fahimta? Daga ƙarshe ba za a zauna babu halifa ba. Sai sahabbai sun kawa Ali ibn Abi Talib mubai'a cewa kai awwa, kai a shugaba. Bayan an yi mai mubai'a, kun ga Muawiya yana da alaka da Usman. Don haka shi ko yana jin labari daga Sham sai ya turo sako cewa to ya ji abin da ya faru ga Usman, kuma ya ji an yi ma mubai'a, kai Ali ibn Abi Talib an yi ma mubai'a, babu matsala. Mu za mu yi mubayi'a amma muna da sharaɗi. Mi a sharaɗin ku? Sun ka ce a kamo waɗanda sun ka kashe Usmanu gaba ɗaya a kashe su sai mu yi mubayi'a. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce to ka zo da babban abu. Mutanen nan da sun ka kashe Usmanu tawaga ce mai yawa. Don haka yanzu wurin kamo su sabon jidali na za a yi, amma ka zo ka yi mubayi'a da mutanen ka, mu haɗu da mu da ku mu zo mu kamo su. Kuna fahimtar fiqhun Ali ibn Abi Talib? Ah, to yanzu ku kun ware gehe kuna kallon mu, kun ce mu kamo waɗanga, in za mu kamo su jidali za mu yi da su tunda suna riƙe da makami, kuma suna da yawa, tunda har sun ka taho sun ka samu halifa cikin Madina, har sun ka kashe shi, to kun ga tawaga ta mai yawa. Amma ku ku yi mubayi'a, in kun yi mubayi'a karkashi na mu haɗu da ni da ku mu zo mu kamo su. Kuna fahimta? Ma'awa ya ce a mu haba mu yadda mu yi mubayi'a bola sai an hukunta waɗanda sun haka kashe ɗan uwanmu. In kana son mu yi mubayi'a a kashe su. Ali ya ce a'a, za mu raba al'ummar musulmi. To fa daga wannan sai an ka samu mi? Sai an ka samu matsala. Tsakaninku da Allah akwai wanda ya da son rai? Akwai wanda ya da son rai? To shi na Allah ka cewa in ta'ifatan minal mu'minina qatalu fa aslihu bainahuma. Idan jama'u biyu sun kai saɓani har abu ya kai ga yaki, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Kenan yanzu asali duk ahli sunna wal jama'a sun yadda abin da Mu'awiya yayi ijtihadi na yayi kuri. Kuna fahimta? Sun yadda wa addedai Ali ibn Abi Talib shi addedai, saboda kamata yayi Mu'awiya shi mubayi'a. To rashin yin mubayi'ar da yayi, yayi ijtihadi yayi kure. Mi manzo Allah ya ce ga wanda yayi ijtihadi yayi kure yana da lada guda. To amma sai wasu miyagu sun hakuma suna zagin Mu'awiya, ko ka ki ko ka so Mu'awiya sahabin manzon Allah na, kuma duk mu'minin duniya Mu'awiya kawu ne na. Saboda mi? Ƴan uwa ce an matar manzon Allah. Don Allah in ba dan iska ba waƙa zagin wan uwa tai? Kuna fahimta? Waka zagin wan uwa tai? To duk inda kake Mu'awiya kawun kana in dai mumini kake. Don haka dai abubuwan da sun ka faru sun ka faru. Don shi zaka ga malamai Ahlus sunna wal jama'a suna kame baki ga abin da ya faru tsakanin sahabbai, don ba don son rai sun kai ba. Ga waɗanda sun kai ijtihadi sun yi kuskure suna da lada guda, ga waɗanda sun kai ijtihadi sun yi sawaba suna da lada guda biyu. To ko ka ki ko ka so dai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, ya yadda da su shi Allah. Kuma kuna fahimta? Radiyallahu anhum wa radu Allah, su sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su, Allah ya yadda da su. Wahi daɗi yadda da Allah yayi, Allah shi yadda da kai ta hidadi. Kuna fahimta?
Fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Sai Allah ya ce fa in baghat ihdahuma alal ukhra, idan ɓangare guda ta yi zalunci akan guda, fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, ku yaki wadda ta yi zaluncin hatta komo zuwa ga al'amarin Allah. Ma'ana bayan an yi sulhu sai wasu sun kalababa sun kai zalunci, to ku ku haɗu ku dawo da waɗancan da sun kai shishigi sun ka zalunci ƴan uwansu. Qala al-qadi Abubakar bin al-Arabi, wato babban malami Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa hazihi al-aya hiya asalun fi qitalil muslimin, wannan aya ita ce asali game da yaƙin musulmi. Ashe ana yaƙin musulmi saboda mi? Saboda wannan aya. Ashe musulmi in yayi tawaye ana ɗarma ɗamara a yaƙe shi don a dawo da shi. Wal umda fi harbil muta'awwilin, kuma ita ce madogara game da yaƙin masu tawili. Wani na yi wani tawili, kuna fahimta? Yace wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, duk wanda bai hukunci da Qur'ani Najeriya kafiri na. Mi yayi tawili? Sai a ce shugaba ya nada tawaga a je a tattauna da shi, a faɗa mai fassara ayar cikin sahabbai wanda ya fassara ta bai da, to ya dawo. In ya ki dawowa sai a yaƙe shi. Tunda kun ga yana da wani abu da ya riƙe ya jeho ya ce ai ga aya, ga aya ta ce duk wanda bai kaza kafiri na. To wannan aya madogara ta game da yaƙin masu ma'abuta tawili. Wa alaiha awwalas sahaba, kuma da wannan ayar sahabbai sun ka dogara. Wa ilaiha laja'ala ayanu min ahli milla, wato da wannan aya manya-manya sanannu daga cikin malaman addinin musulunci sun ka dogara. Wa iyaha a nan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, kuma ita ce manzon Allah yake nufi da ya ce taqtulu Ammar alfi'atul bagiya, wata tawaga yar tawaye za ta kashe Ammar. Kuna fahimta? Wata tawaga yar tawaye za ta kashe Ammar. To da wannan ƴan Shi'a sun ka ware gehe, a duk waɗanda sun haka kashe Ammar kafirai na, saboda manzon Allah ya ce wato taqtulu Ammar fi alfi'atul bagiya azzalumat tawaga. Ta ce ka gani ka bayyana jahilcinka, saboda ya kamata ka san ma ita kalmar bagayu a larabci me ma'anoninta. Kuna fahimta? To yanzu ku ɗauka misali an samu tawaga guda biyu, kuna fahimta? Sun yi yaƙi, Ammar bin ya ga Ammar an kashe shi, tawaggun guda biyu yaƙin da sun kai ya ɗebe su daga sunan muminai. Menene dalilin mu na cewa muminai na gaba ɗansu? Faɗin Allah wa in ta'ifatan minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma, ayi sulhu tsakaninsu. Sai ka zo ka ce kafirai ne. Kuna fahimta? Wa qad taqarrara inda ulama, wa qad taqarrara haqiqa ya tabbata inda ulama'il muslimina, a wurin malamai na musulmi, wa sabata bi dalilid din, ya tabbata da dalili na addini ba na son rai ba, anna Ali radiyallahu anhu kana imaman. Aliha ya kasance shine imam, shine shugaba kenan, waɗanda sun kai yaƙe shi tawaye sun kai bisa ga wani tawili. Wa anna kulla man kharaja alaihi bagin, duk wanda ya khuruji ga Ali ibn Abi Talib to wannan dan tawaye na. Wa anna qitalahu wajibun, ya kuwa tai a dawo da shi wajibi na, hatta ya fi'a ila alhaqi, har ya dawo zuwa ga gaskiya, wa yanqada ila sulhi, ya karkata zuwa ga sulhu, ma'ana ya yadda cewa ya dawo fahimta ce ba daidai take ba. Wa min al'adali idza qutila al-bughat, yana cikin adalci idan aka yaki ƴan tawaye waɗanda suka ja daga, Allah yuqtal asari shine asiruhum, kada a kashe wato kamammin su. An ta an gwabza da yaki an kamo wasu daga cikin su kamammina, to ba a kashe su. Kuna fahimta? Wala yutba'u mudbiruhum, ba abin wanda ya sheka cikin su, duk wanda ya ruga da gudu to ba abi ne. Dama ba nuhin a kashe su ake yi ba, son aka yi su yi mi su rusuna, su gano cewa ba su iyawa sai a dawo da su. Da an yi musu lalas sun kaga ba su iyawa sai su dawo. Wala yuzaqqafu ala jarihihim, ba a ida waɗanda an kawa rauni, ba a iskuwa ne an sarewa ne a ce ku isai yana cikin wanda sun kai muna kaza, a'a ba za a ishe su ba. Wala tusaba zarayihim, ba za a ribance wato zuri'ar su, ba za a ce sun zama bayi ba. Wala amwaluhum, ko dukiyoyinsu. Wa mastahalakuhu min dammin aw malin, abin da sun ka halaka na dukiya ko na jini lokacin da suna cikin wannan tawayen, sun matabu sannan sun ka tuba, lam yu'akhazu bihi, ba a kama su da wannan. Sun yi tawaye ne da wani tawili, kuna fahimta? Sai sun ka jagehe, ba su yadda da halifa ba. To yanzu da an ka dawo da su, ba za a ce to abu kaza da kaza da kun kai sai an rama ba, ba sun dawo ba sun bi, to shikenan sai a ci gaba da tafiya tare da su. Kuna fahimta? Wa yu'amalu qatlahum mu'amalatal mu'minin, za a mu'amalanci gawawwakin su irin mu'amala ta mu'minai. Waɗanda kun ka kashe wurin yaki za a yi musu mu'amala ta mu'minai. Fa yugassaluna, za a yi musu wanka yadda ake wa mu'minai. Wa yukaffanuna, za a yi musu likafani. Wa yusalla alaihim, za a yi musu sallah.
Kuna fahimta? Kun ga ai Ali ibn Abi Talib lokacin da ya yaƙi Khawarijawa, in an kashe su, kuna fahimta? Za a yi musu wanka, za a yi musu, kuna fahimta? Za a yi musu sallah, amma waɗanda sun ka kafirta daga cikin su, su sun riga sun fita. Kuna fahimta? Waɗanda sun ka kafirta, wato abin da ya kamata ku sani, duk sadda an ka samu tawaga ta yi tawaye, to cikin tawagar ana samun waɗanda a cikinsu su da gangan sun ka kafirce ma dokokin Allah. Akwai waɗanda guguwar ta ja su. Kuna fahimta? Guguwar ta ja su, su ba ilimi gare su ba, kawai an ce abu kaza kaza na, to sai a dawo da su. In an dawo da su shikenan. Wa yusalla alaihim, sai ayi sallah gare su. Wa yudfanuna fi maqabiril muslimin, a turbuɗe su makabartan musulmi, li'anna Allah ta'ala sammahum almu'minina ba'al bagay wal qital. Allah ya ambace su mu'minnai tare da tawayen da sun kai. Kun ga ai tawayen da sun kai zalunci na, wal qital, haka yaƙin da sun kai, ai wannan zalunci na, amma tare da haka za a yi musu wanka, za a yi musu sallah, za a turbuɗe su makabartan musulmi. Wa asbata lahum ukhuwatud din, wa asbata lahum, kuma Allah ya tabbata gare su, ya tabbata musu uhuwatud din, wato ƴan uwantaka ta addini. Allah ya tabbata musu ƴan uwantaka ta addini. Fa qala ta'ala, Allah ya ce wa in ta'ifatan minal mu'minina qatalu. Shahid a ciki minal mu'minina, daga cikin mu'minai, bai ce minal kafirina ba. Kuna fahimta? Don haka ya ambace su mu'minai. Sun maƙala kai, sai kuma Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Lallai su mu'minai, kun ga sai an ka zo da innama adatu hasarin, abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna na, ku yi sulhu tsakanin su. In an samu jama'u na musulmi sun samu sabanin fahimta, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to ya za a yi a yi sulhu? Ta wace hanya ake sulhu? Shine ta hanyar da Allah ya shar'anta ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a yin sulhu ta hanyar gargajiya, ba a sulhu ta hanyar 'yan dimokuraɗiyya, ana sulhu ta hanyar da Allah ya shar'anta. Mutum ya aji duk wani abu nashi wanda ya saba ma ka'ida ta addinin Allah, ya biyo mi, ya biyo gaskiya. In ya biyo sai a yi sulhu da shi, ko da zai yi yaudara, Allah zai baku nasara akan yaudara. Amma bai kamata mutum shi yaudare ka jiya, yau ya koma yaudarar ka, gobe ya dawo ya ci yaudarar ka zai ba. In kai yi wannan, kai ne wawa. Kuna fahimta? Daga ƙarshe abin da zan ɗan yi muna ishara da shi, in ba ku manta ba, sati 2 da sun ka wuce na yi magana wannan masallaci akan abin da ya shahi jami'an tsaro na jihar Sokoto, cewa jami'an tsaro da an ka tura 23 local government, allowance ɗinsu an riƙe ba a biya ba. Har na faɗa muku mai girma gwamna ya yi sanarwa an biya, ni ce to wasu na walwale shi, ya ce ya biya ba a biya ba. To wannan magana Allah ya sa saƙon ya kai inda ya kamata ya kai.